بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu fara da tambayar Muzammil Haruna Dausayi, wanda ke cewa, Malam, ina matsayin musulmin da baya sallah sam har ya mutu, shin za a yi masa sallah?
Hakika sallah tana daga cikin rukunan musulunci guda biyar waɗanda wajibi ne mutum ya yi ta. Sannan abu na biyu, sallah tana cikin abubuwan da suke tantance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufur tarkus sala. Sallah kuma tana cikin abin da malamai suka wa hukunci da cewa mutumin da baya sallah to ɗayan biyu ya sa baya yi. Imma dai ya daina yin ta ne saboda bai yadda da wajabcinta a kansa ba, wa imma kuma ya daina yi ko baya yi saboda rauni da kasala da rinjaye sheɗan. To hukuncin ya kasu biyu kamar yadda dalilin barin sallah ma ya kasu biyu. Idan mutum ya bar sallah kwata-kwata baya yi saboda bai yadda da wajabcinsa a kansa ba, alhalin yana musulmi, to wannan ya kamata a gayyace shi, a tara malamai su yi masa bayani, su kawar masa da wata shubaha wacce ta sa ya ƙi yadda da wajabcin sallah ko ya ƙi yinta. A tsawon wannan lokaci da malamai suke karantar da shi, suke ilmantar da shi, suke jan hankalinsa, suke lallashinsa, za a ba shi cikakken abinci da abin sha da sutura. Idan aka ga hakan ya ƙi gamsar da shi, to wasu tsayar da abin kwana 3 ne. Idan bai dawo ba, hukuncin ridda ya hau kansa, wanda za a kashe shi, a kai shi makabarta ta waɗanda ba musulmi ba a binne shi. Matansa ba za su yi takaba ba, sai dai su yi istibra'i. ‘Ya'yansa ba za a ba su gado ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa addu'a ba, ba za a yi masa likafani ba. Duk wasu haƙoƙi na musulunci sun sauka da kansa, saboda ya mutu murtaddi. Idan kuwa ya yarda cewa sallah wajibi ne, sheɗan ne ya rinjaye shi da kasala ta sa baya yi, to wannan shi ma idan an ba shi lokaci bai gyara ba, malamai sun kaddara lokacin da fitan lokacin sallar da aka same shi da wannan laifin a kanta. Aka yi barazana cewa maza ka tashi kai sallah, har lokaci ya fita bai yi wannan sallah ba, ya nuna ba zai yi ba. Saboda haka hukuncinsa shine a kashe shi, amma kisa na haddi. Kisan haddi shine za a masa wanka, za a yi masa likafani, za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmi, za a yi masa addu'a, za kuma a ba ‘ya'yansa gado, matansa za su yi takaba, sannan za a roƙa masa Allah ya yafe masa. Wannan ya nuna kenan sallah ba al'amari ne na wasa ba. Shi yasa za mu ga sallah ta wajaba akan mutum in yana zaman gida, kuma ta wajaba akan mutum in yana halin tafiya. Sallah ta wajaba akan mutum ana zaman lafiya. Sallah ta wajaba akan mutum in ana halin yaƙi. Sallah ta wajaba mutum in yana da lafiya. Sallah ta wajaba akan sa in ba shi da lafiya. Sallah ta wajaba akan mutum lokacin da yake halin tafiya. Sallah ta wajaba akan mutumin da bai samu ruwa ba, sai ya taimama, in bai samu abin taimama ba yayi sallar haka. Sallah ta wajaba akan mutum a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane guri, a kowane zamani ya samu kansa, ya yi ta gwargwadon abin da zai iya. Ana tsakar yaƙi ma ana yin sallah. Da haka mutum ba shi da wani uzuri a addinin musulunci da zai sa ya bar sallah haka kawai. Uzurin da shari'a ta amincewa mutum ko in sun faru ake karɓar uzurin mutum shine mantuwa da bacci. Man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha fala kaffarata lahu illa zalika. Wanda ya manta bai yi sallah ba ko bacci ya ɗauke shi har lokacin sallah ya wuce, to in ya farka ko in ya tuno ya yi wannan sallar, ba shi da wata kafara sai yin wannan sallar. Amma barin sallah da ganganci ko da wani uzuri naka na ƙashin kanka, to wannan shari'a bata amince a karɓi uzurin mutum ba. In ka ce babu ruwa to yi taimama, in ka ce ba abin taimama yi sallar haka. In ka ce ai a jirgin ruwa muke tafiya ko a jirgin ƙasa ko a jirgin sama ko a mota, kuma gashi ba ta tsayawa, to Allah ya ce fa in khiftum farjalan aw rukbana. Idan kun tsorata to ku yi sallah din kuna tafiya da ƙafarku, ko ku yi sallah kuna kan abin hawa. Kuma a halin yaƙi Allah ya ce fa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Idan kana cikin su wato ka tsaya musu da sallah ko da a filin daga ne. Haka mara lafiya zai sallah gwargwadon yadda ya samu kansa. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka jingina, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka jingina, in ba za ka iya ba ka kwanta ko a kwiɓinka na dama ko a na hagu ko kai rigingine. In ma sallah ba za ta yiwu ba sai da ƙwayar ido to ka yi. Amma idan ka suma ko hankalinka ya gushe, to sallah ta faɗi a kanka. Lokacin da mutum ya farfaɗo ko ya dawo, to sallolin da suka wuce a wannan lokaci ba zai rama su ba.
Domin abin da ake ɗora wa mutum sallah bisa doransa to ya riga ya wuce, shine wato hankali. Don haka kenan wannan mutumin ya kamata ya istighfari, ya tuba, ya kuma ci gaba da yin sallah ɗin yanzu ta kan lokaci. Malamai sun yi saɓani game da sallar da ya bari ta wuce wacce bai yi ba. Wasu malaman sun ce wajibi ne ya rama waɗancan salloli da suka wuce waɗanda bai yi su ba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, mutumin da aka samo shi da kyar, in ka haɗa masa ada'i da ƙada'i, to matsalar da za a samu shine zai ƙara samun rauni. In ya ƙara samun rauni to zai daina sallar gaba ɗaya. Abin da ya kamata shine ya ci gaba da yin ta yanzu, kuma ya ci gaba da istighfari da tuba akan abin da ya gabata. Dalilin da ya sa malamai suka samu saɓani, rashin samu wani takamaiman hadisi ko wata ƙadiyya da ta faru a zamanin Annabi ko sahabbai wanda ta nuna wani mutum ya daina sallah daga baya dawo zai ci gaba da sallah. Wasu suka yi mafatawa da ya rama, wasu kuma suka ce ya tuba. Shi yasa aka samu saɓani, wasu malamai suna ga rama sallah zai ya tuba, wasu kuma suna ga tuba kawai zai yi, istighfari, ya ci gaba da kula da sallah ta yanzu. Domin abin da Allah ya sa maka lokaci ka ƙi a lokacin da gangan, to ko ka yi a wajen lokacin Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah wadatacce ne, dama ya yi ne don ya jaraba ka, don ya gwada ka, ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma ka ƙi. Saboda haka ko ka yi a wani lokacin da kai ka ga dama ba a lokacin da ya sa ka ba, to ba dole ne Allah ya karɓa ba.
Mai wannan tambayar kuma yake cewa sallar maƙocin masallaci kusa da kusa ta inganta?
Abin da ya kamata in an kira sallah an ce hayya alal salah, hayya alal salah, hayya alal falah, hayya alal falah, to komai mutum yake yi ya bari ya taho masallaci. An ce saboda girmama sallah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sana'a suke aka kirawo sallah, to mutum baya ƙarasa abin da yake yi sai ya ajiye. Misali mai faskare ko mai saran itace, idan ya ɗaga gatari zai sari itace aka ce Allahu akbar, to ba zai yi wannan saran ba sai ya sauke shi ta baya domin ya amsa wannan kira. Ashe kenan wajibi ne mutum duk abin da yake ya bari ya taho masallaci, sai inda wani uzuri babba da zai sa mutum ya sallah a gida. Amma in ba haka ba kowa ya taho masallaci. Wannan hadisi da ke cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjidi ba hadisi ne ingantacce ba. Amma ingantaccen da ake kafa hujja da shi shine hadisin makaho, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani makaho ya zo ya tambaye shi cewa ba ni da jagora, ga Madina da daddare tana da kwazazzabai da ramuka, ga kuma macizai da kunami, saboda haka kuma gashi ba ni da jagora, ga duhu. Wato ya ba da uzuri wajen guda huɗu, gashi makaho, gashi ba jagora, ga duhu, ga kwazazzabai da macizai da ramuka. Sai Annabi ya ce to shikenan, je ka kai sallarka a gida. Bayan ya tafi sai Annabi ya kira shi ya ce kana jiyo kiran sallah? Ya ce ina jiyowa. Ya ce to ka amsa, ma'ana ka taho haka. Kun ga ashe kenan sallah ba abin wasa ba ce. Mu yanzu idan mu a buɗe, ga haske, babu kunami, ba macizai, ba ramuka. Haka kawai dan san rai da san zuciya da rinjaye shedan mutum a kira sallah bai taso yayi ba, to alama ce ta rauni. Da haka alamar mutuncin mutum da gyaruwarsa shine yin sallah biyar a cikin lokaci kuma a masallaci kuma a jam'i. Idan mutum ya iya kiyaye waɗannan sallolin biyar a cikin masallaci a jam'i, to komai zai zo masa da sauƙi a rayuwarsa. Domin sallah tana kore wa mutum damuwa, tana kore masa baƙin ciki, kuma tana saita rayuwarsa, kuma tana kare shi daga alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Wani gurin Allah ya ce aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Wani gurin ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Da haka wajibi ne mu kiyaye sallah akan lokaci ko mu taho masallaci.
Sai tambayar Bashir Salisu ya ce ya saki matarsa amma bai bata takarda ba, suka yi sulhu. Bayan shekaru 3 sai ya ce ta ɗauko mai receipt na janareta a cikin jaka, sai ta ɗauko wannan takarda har ta karanta. Ina matsayin shikan?
To idan mutum ya saki matarsa, akwai shaida da ake rubutawa a takarda domin tabbatarwa. Ba wai takardar ce sakin ba, ita shaida ce ta sakin. Furtawa da baki shine asalin saki. Amma idan mutum ya rubuta to ya tabbatar cewa kenan ya rubuta, ya sa date, ya yi sign, ya nuna kenan babu musu akan wannan saki. Idan mutum ya rubuta takarda zai ba matarsa ta saki sai ya fasa, ya ajiye takardar. Daga baya mace ta ga wannan takardar, saki bai yi ba, domin rubutu ne da ba a zartar da shi ba. Tunda ka rubuta ba ka zartar ba, to hukunci ba zai hau kanka ba. Don haka Dan gaba in ka rubuta takarda za ka saki matarka sai kuka yi sulhu, to ka yaga takardar saboda irin wannan matsalar. Amma dai ɗauko takardar da ta yi da karantawa bai sa ta saku ba, domin babu niyyar saki akan wannan takarda, an fasa ta. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Da haka rubutawa da zartarwa, ba mujarradin rubuta takarda ke sa matarka ta saku ba, sai ka rubuta takarda kuma sai ka zartar da abin da ke cikin takardar.
Daga Abubakar Rijiyar Lemo, ya ce wanda ya nemi matar aure da alfasha sannan ya nadama, yaya tubansa zai kasance?
To daga cikin manya-manyan laifuffuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, akwai mutum ya yi zina da matar maƙocinsa ko ya zina da matar aure. Wanda zina da matar aure keta alfarma ce wajen guda biyar mutum ya yi. Na farko, ya keta alfarmar da ke tsakaninsa da Allah, wanda Allah ya ce wala taqrabu zina wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa athama, wato kakwai kusa da zina, kuma ya ce muminai ba sa zina. Da haka mutum ya yi zina ya keta alfarmar da ke tsakaninsa da Allah, kuma yana daga cin abin da ke raunata imani zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zina ba zai yi zina ba yana da imani, wato sai an cire masa rigar imani, sai ya tuba a dawo masa da ko ta bin sa kamar lema. Imanin dai bai cire gaba ɗaya ba, amma ya yi rauni, ya zagonye, ya salanci. Sannan abu na biyu, ya keta alfarmar kansa, domin wanda ya zina ya zubar da ƙimar kansa, ya zubar da mutuncin kansa, ya zubar da girman kansa. Sannan na uku, ya keta alfarmar wannan mijin da ya je ya sadu da iyalansa kuma tana da aure, to ya keta alfarmar wannan mijin nata. Sannan kuma na huɗu, ya keta alfarmar wannan mata wanda ita ma da yadda da ta yi tana da aure, ga zina, ga aure, ga alhaki, to ya keta alfarmar wannan mata. Sannan kuma na biyar, ya keta alfarmar aure, domin duk wanda ya ji wannan sai ka ga an samu zarge-zarge kuma an samu rauni cewa aure ya yi rauni kenan, tunda aure bai zama abin da zai zame wa mace kariya da mutunci ba. To abin da ya kamata ya shine ya yi tuba, ya istighfari. Abubuwa uku ne suka hau kansa. Abu na farko istighfari, na biyu tuba, shine ya yi nadamar abin da ya wuce, ya alkawari ba zai sake a gaba ba, kuma yanzu ya yi ya wato daina yanzu. Sannan abu na biyu shine ta istighfari. Abu na uku kuma shine ya yi ayyuka na ƙwarai waɗanda za su maye gurbin waɗancan munanan ayyuka da ya yi, innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati. Abu na huɗu shine malamai suka yi saɓani a kansa, shine neman gafara da afuwa daga mijin nata. Shin ya halatta ya je ya samu mijinta ko ya tare shi ya ce wani na keta maka alfarma, na maka laifi, na sadu da iyalinka, ina neman afuwa da gafara ka yafe min? Wasu malamai sun ce ya yi haka, wasu kuma sun ce a'a, domin idan mijin ya gano haka to wata gaba sabuwa ta buɗe, kuma sannan za a sa masa shakka akan in suna da 'ya'ya na halal da wannan mata, to zai shiga shakka akai cewa ma tun farko ma ashe zina take yi, saboda haka gaba ɗaya auren ya lalace kuma zai shafi zuriya, kuma abin zai zama muninsa ya faskara, kuma wataƙila ya dasa gaba tsakanin dangi da iyali wacce ba za ta ƙare ba har abada. Saboda haka abin da ya shine ya ta tuba tsakaninsa da Allah, ya daina wannan zina. To matsala guda ɗaya shine idan wannan mata ta samu ciki alhalin tana da aure kuma gashi an yi zina da ita, wanda wannan ɗa shine malamai suke hukunci a kansa, wanda in an samu ciki ɗin to kuma hukuncin ya saɓa cewa yanzu mata ciki ce, firash ce, mata aure ce, kuma gashi wani ya yi zina da ita ta samu ciki. Kana idan shi wannan mijin nata ya karɓi ɗan shi kenan, in bai karɓa ba to abin da ya kamata shine sai li'ani, wanda shi ma wani hukunci ne daban, shine a je kotu a li'ani ya kora wannan ɗan ko ya kore wannan cikin. In aka yi li'ani to shikenan aure ya rabu tsakaninsa da wannan mata har abada, ba za su yi aure ba, kuma wannan ɗa ba za a kira shi ɗan shege ba, amma mata za ta ci gaba da riƙe shi kuma zai ci gadonta. In kuma shi wannan mutumin ya karɓe shi, wato shi mutum wanda ya zinar ya karɓe shi, to wasu malamai suna ga za a iya ilhaƙinsa da shi, amma a matsayin wanda zai riƙe shi da tarbiyya ya kuma yi masa wasiya domin baya cikin magadansa.
Tambayar Rabi'a ta ce ta yi shekaru 7 ba ta rama azumin Ramadan da ta sha ba, yanzu tana buƙatar ramawa, yaya shari'a ta ce a yi?
To duk da bata faɗi dalilin da ya sa ta sha ba, idan dalilin da ya sa ta sha ɗin har yanzu yana nan, rashin lafiya ne zaunanne a jikinta wanda ya hana ta yin azumin har shekara 7, kuma har yanzu wannan nau'in ciwon yana nan, to abin da ya kamata ta yi sai ta koma ciyarwa.
Ta dinga ciyar da miskinai adadin miskini ɗaya, wato plate guda a bakacin kowane azumi ɗaya. Idan kuwa ciwon da ya same ta ya sa ta kasa azumin, yanzu ta warke sarai, ba ta da wata larura, to sai ta dinga rama azumin kaɗan kaɗan. In ta samu ta rama biyu, ta rama uku, ta ne tana lissafawa har zuwa lokacin da za ta gama biyan wannan bashin da yake kanta.